أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1444. Kuma kamar yadda muka saba, a daidai waɗannan lokuta mukan gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da wannan tafsirin. A jiya mun kai aya ta 136 a cikin Suratu Ali Imran. A yau za mu tashi akan aya ta 137. Muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana dashe wurin fassara wa'annan ayoyin na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa na Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Allah ya ce, qad khalat, lalle haƙiƙa ya riga da ya shuɗe, min qablikum, a gabaninku, sunanun tafarkayya, fasiru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru, sai ku duba, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya aƙibar waɗanda suke maƙaryata ta kasance. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam game da kayin da suka sha a yaƙin Uhud, da aka karkashe musu mutane da yawa, sa'an nan aka raunata kuma waɗansu da yawa, da iri asarorin da suka yi a wannan yaƙin. Allah Maɗaukakin Sarki ce, to wannan ba wai yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son wa'annan mushrikan akan wa'annan muminan ba. Ba wai haka ke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai son wa'annan muminan ba. A'a, sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Hakan na faruwa a lokuta daban-daban saboda hikima iri tashi ta Allah Maɗaukakin Sarki. Amma a duba a ga ƙarshen kafurayya yake kasancewa. Ƙarshen al'amari ake dubawa, sa'an nan a fahimci wai wane ne Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so, wane ne kuma wanda Allah bai tare da shi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya musu cewa idan suka duba al'ummomin da suka gabata, annabawan sun gamu da ire-iren waɗannan matsalolin, sahabbansu sun gamu da ire-iren waɗannan wahalhalun, mushrikai sun wahal da su, amma daga ƙarshe ya kasance su mumine su suke da galaba, su suke da shin nasara, kafurai su kuma su suke da asara ta ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce, qad khalat min qablikum sunan, wato sunan tafarkayya ko kuma al'umam, al'ummomi. Ku duba ku ga tarihin al'ummomin da suka gabata. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa. Wannan ke nuna cewa wato yana da kyawu mutum ya rinka tafiya a cikin ƙasa saboda tafiye-tafiye na ɗaukan darasi, tafiye-tafiye waɗanda za su ƙara masa tsoron Allah, waɗanda za su ƙara masa sanin ilimin addinin Musulunci. Wannan duk abubuwa ne waɗanda Ake buƙatar ɗan adam ya tsaya da su, matuƙar wato hakan zai kawo tasiri na tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Alal misali, shi yasa ake so ga duk mutumin da ya halarci aikin hajji a Makka ya iso ya yi ziyara zuwa ga Madina. Ina fata an gane. Kun ga ziyarar Madina bai cikin rukunnan aikin hajji, bai cikin farillan aikin hajji, bai cikin sunnonin aikin hajji. Kaga dama ka je Makkanka, daga nan ka tsaya illa iyaka ka je ka yi daga Arfa, Muzdalifa, Mina, ka dawo ka gama aikin hajji, ka yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ka kamo hanya ka dawo Najeriya, aikin hajji ya zauna. Amma zuwa Madina yana da matsayinsa na musamman. Ziyartan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ziyartan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka kai ziyara a dutsen Uhudu inda aka yi wannan yaƙi, da ire-iren waɗannan gurare, yana daga cikin ayyuka na ibada. Haka nan alal misali yanzu ka ce za ka je ƙasar Misra, saboda ka je ka duba inda Fir'auna da Annabi Musa aka rinka aran gama, inda aka yi gwagwarmaya, saboda ya zame maka ƙarin ilimi da kuma ɗaukan darasi akan al'amura na addinin Musulunci. Wannan duk addinin Musulunci ya so haka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya. Akwai ayoyin Allah da yawa a cikin ƙasar, a cikin duniyan nan. Fanzuru, sai ku yi duba. Akwai duba na ido, akwai duba na zuciya. Wato ka kalli abubuwan da za a kalle su da ido, sa'an nan kuma abin da ya kamata ka yi tunani da zuciya, nan kuma ka yi tunani ka duba duk menene zai amfane ka, menene zai cutar da kai a duniyarka da lahirarka. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Idan kuka duba haka za ku gane ya ƙarshen maƙaryata waɗanda suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata littattafan Allah, suka ƙaryata ma Allah karan kansa, ya ƙarshen su ya kasance. To daga nan kuma sai a darasi. Shi yasa wato addinin Musulunci yana buƙatar musulmi ya zama wayayye, mumini ya zama wayayye, ya san abubuwa yadda suke faruwa, saboda kullum abubuwa maimaituwa suke. Babu wani abu sabon abun da zai faru a yau wanda bai taɓa faruwa a can baya ba. To idan kana bibiyan tarihi, kana bibiyan ƙistoshi yadda abubuwa suke rinka faruwa a zamunnuka da suka gabata, za ka gane kai kuma ya ya kamata ka riƙe al'amarinka a duniyarmu a yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mumini mai wayo ne, ba ta yadda za a yi kunama ta cije shi har sau biyu a rami guda ɗaya, saboda idan kunama ta harbe shi sau ɗaya, to daga nan kuma ya yi hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wala tahinu, haka ko? Haza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Haza bayanun, wannan in tafsiri ne da sharhi, linnasi zuwa ga mutane, wa hudan da kuma shirya, wa mau'izatun da wa'azi na musamman, lil muttaqin ga bayin Allah waɗanda suke da taqwa. Haza yakan koma zuwa ga Alƙur'ani mai girma, ko kuma haza yakan koma zuwa ga wato bayanin da Allah Maɗaukakin Sarki ce sunan qad khalat min qablikum sunan, ko kuma a cikin wa'azuzzukan da muka karanta a can baya, duk Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan ɗin bayanun linnasi, sun wadashi mutane su zama musu sharhi da tafsiri na yadda rayuwa ke tafiya, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara halittar bayinsa. Wa hudan, sa'an nan kuma wannan Alƙur'anin da bayanan da ake karantawa shiriya ce wanda zai ganar da kai tafarki inda ya kamata ka kama, inda ya kamata ka riƙe, da inda ya kamata ka tafi, da inda ya kamata ka tsaya gaba ɗaya. Wannan Alƙur'ani yana mana bayanan wa'annan al'amura. Wa mau'izatun, da kuma wa'azi. Wa'azi kuma zai tsoratar da kai game da aikata ayyuka waɗanda suke na kurakurai, sa'an nan kuma ya kuɗatar da kai akan aikata ayyuka waɗanda suke na lada. Ta hanyar Alƙur'ani zai gaya maka idan ka aikata aiki kaza ladansa kaza, idan ka aikata aiki kaza sakamakonsa kaza, iri aiki kaza kuma zunubinsa iri kaza, wanda ya aikata aiki iri kaza Allah ya tanada masa wutan jahannama iri kaza, ko kuma uƙubar da za a masa a duniya iri kaza. To idan mutum ya karanta Alƙur'ani ya fahimci wa'annan al'amura, sai ya guji duk inda wahala take, ya koma inda sauƙi yake. To shi yasa Allah ya ce babu waɗanda suke amfanuwa Da wa'annan bayanan, da wannan shiriyar, da wa'azin, har sai idan mutum ya kasance daga cikin bayin Allah masu tsoron Allah. Wannan shine ginshiki na farko wanda zai sa ɗan adam ya amfana da Alƙur'ani mai girma. In ba haka ba, mutane da yawa sun karanta Alƙur'ani, amma Alƙur'anin bai yi tasiri a cikin zukatansu ba. Za ka ga mutum makaranci Alƙur'ani yana da ilimin addinin Musulunci daidai gwargwado, amma za ka ga ayyuka na sabon Allah da yawa bai kame gabarinsu ba, yakan aikata su. Ina amfanin ilimin? Ina tasirin Alƙur'ani a cikin zuciyarsa? To, shi yasa ake buƙata dama duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda tsoron Allah. Idan ka bi diddigi za ka ga wa'annan mutanen dama karatun da suka yi ba wai da niyyar sun karanta don su ji tsoron Allah ba, da yawansu ba don wannan ba. Akwai mai neman ilimi saboda neman suna, akwai wanda shi kuma iliminsa dama saboda ya ta gama da mutane, ya ta gardama. Wani kuma iliminsa zai neme shi ne saboda samun duniya. Kun sa akwai waɗanda suke cewa al'arabiyyatu lughatun wal ilmu sana'atun. Mutanen Misra da mutanen Yaman da ƙasashen Larabawa da yawa sun suka ce Larabci yare ne, kowa yana iya yi, musulmi da kafire duk ana iya yin Larabci tun da dai yare ne, ko ba haka ba? Da haka don kaji mutum yana Larabci ba wai sai ya zama mai tsoron Allah ba. Ilimi kuma duk abin da aka kira shi ilimi, sawa'un ko haddan Qur'ani, hadda tafsiri, gaba ɗaya suka ce wannan sana'a ce. Da haka mutum ya nemi wannan ilimin saboda ya samu sana'a yadda zai rayu a duniya, shikenan, ba wai don ya ji tsoron Allah ba. To akwai masu iri wannan tunanin. Da haka ƴan uwa, babban manufar ita ce duk abin da za mu yi, ilimin da za mu nema, mu neme shi don ya zama mana ilimi mai tsoron Allah, wanda zai sanya mana tsoron Allah a cikin zukatanmu. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ilimi mai amfani shine wanda zai sanya wa mai ilimin tsoron Allah a cikin zuciya, ya ba shi ikon aiki da wannan ilimin yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. To sai Allah ya ce hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala tahinu, wato kada ku gajiya, ku ƙasƙantar da kai, ku nuna rauni, wala tahzanu, haka nan kada ku yi baƙin ciki game da abin da ya faru da ku a wannan yaƙi. Wa antumul a'launa, lalle ku ne waɗanda suke maɗaukaka, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku mu'minai ne. Wato a ranar yaƙin Uhud, bayan an wahal da musulmai, an kashe da yawa daga cikinsu, Khalid ibn al-Walid ya yunƙuro da shi da zaratan mayakansa, za su je su hau akan wannan dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje dama zaratan maharba guda 50. To shine a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Khalid ibn Walid za su je su hau wannan dutsen, ya fahimci cewa idan suka hau wannan dutsen, wahalan da suka wahal da musulmai yanzu za su ninninka, don wannan dutsen nan ne kariya take ga musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama addu'o'i yana cewa ya Ubangiji, Allahumma la ya'lanna alaina, Allahumma la quwwata lana illa bik, Allahumma laysa ya'buduka bi hadhihi albaldati ghayru ha'ula'in nafar. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Annabi yana cewa ya Ubangiji, kada ka ƙyale wannan Khalid bin Walid da mabiyansa su kasance a saman mu, ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ba mu da ƙarfi sai kai Ubangiji, kai za ka taimaka mana. Ya Ubangiji, babu waɗansu waɗanda suke bauta maka a ban ƙasan nan in ba iya waɗannan mutanen da suke nan gurin ba. Da haka kada ka ba su daman da za su galaba a kan mu ci nasara. Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da aya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku gajiya, kada ku nuna gajiyawarku wai don an kashe ku, an ci galaba akan ku a yaƙin Uhud, ku kaskantar da kai, ku nuna cewa kamar wani abu ya faru da ku wanda ba za ku taɓa samun ɗaukaka ba. A'a, wala tahzanu, haka nan ku kada ku nuna baƙin ciki. Wannan kamar jaje ne Allah Maɗaukakin sarki yake musu saboda abin da ya faru da su, yana musu ta'aziyya. An gane ko? Wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka, in kuntum mu'minin, amma sharaɗi ku zamana, wato in kuntum mu'minin, ya zamana kun yi imani. Kenan Allah Maɗaukakin sarki yana nuna musu cewa imani da Allah da manzan Allah su za su haifar da mutum ya kasance yana ɗa'a ga Allah da manzan Allah. Idan kuwa mutum yana ɗa'a ga Allah da manzan Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari wannan mutumin zai kasance maɗaukaki a kowane lokaci. Ba ta yadda za a yi abokin gaba ko maƙiyin Allah ya samu galaba a kan wannan bawan Allah, alhalin ko shi ya yi imani da Allah, yana aiki da abin da imaninsa ya hukunta masa. To kun ga su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar sun saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin saukowa daga dutsen da annabi ya ajiye su, ya ce kada wanda ya sauko. To wannan ya jawo musu asara da wahala a wannan yaƙi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce musu kada ku sake irin abin da kuka aikata a yau ɗin nan kam. Saba wa manzon Allah wannan zai jawo muku wahala, amma matuƙar kun kasance muminai kuna biyayya ga abin da annabi ya gaya muku, to kullum za ku rinƙa shin nasara. Malamai suka ce daga yaƙin Uhud annabi bai sake zuwa wani yaƙi aka shiga laba a kansu ba. Haka nan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba su je yaƙi aka shiga laba a kansu ba, har zuwa ko da sahabi ɗaya ne yana yake cikin rundunar mayaƙa, in dai aka kara tsakanin musulmai da kafirai, idan akwai sahabi guda ɗaya ba za a ci, musulmai su za su ci nasara a wannan yaƙi. Ba a tashi samu wato koma baya a yaƙe-yaƙen da ake tsakanin musulmai da kafirai ba, har sai ran da aka ce sahabbai gaba ɗaya ƙarninsu ya ƙare, babu wani sahabi da yake zuwa yaƙi. Daga nan kuma abubuwa suka sauya, ya koma lokuta da yawa sukan samu nasara, lokuta da yawa kuma akan samu nasara a kansu. Daga nan abubuwa suka rinka koma baya har muka kai a matsayin nan da muke a yanzu. An kulle babi na jihadi gaba ɗaya, an kulle babi na yaƙi gaba ɗaya. Daga nan kuma sai mushrikai da kafirai suka koma suka mamaye duniyar, su suke da faɗa aji a cikin duniya, su suke ba da umarni a cikin duniya, su suke hani a cikin duniya, shawarorinsu kaɗai ake bi a cikin duniya. Ina fata an gane. To wannan za mu fahimci cewa ase mun saba wa umarnin Allah da manzan Allah, dole mu gaji wa'annan ƙasƙanci da wulaƙancin da muke gani a yanzu. Al'amura sai dai su ci gaba da ƙaruwa. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Da wannan ayar ke nuna mana cewa wato ya kamata idan wani al'amari na baƙin ciki ko na tashi hankali ya samu ɗan uwanka, ka masa ta'aziyya. Kamar na mun ga Allah Maɗaukakin sarki ya masa sahabbai ta'aziyya, ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ko ba haka ba? Idan mara lafiya ne ka je gaida shi, ka ce la ba'sa tahurun insha Allah, insha Allah zaka tashi daga wannan rashin lafiya, zaka warke. Duk yadda rashin lafiya ya tsanani, idan ya ji ana masa wato addu'ar cewa zai tashi daga wannan rashin lafiyan, zaka ga ya dan samu natsuwa. Sa'an nan kuma a ce masa wannan din kafara ce insha Allah, wannan rashin lafiya da kai Allah zai kankare maka zunubai. Wannan ma zai ƙara masa kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa. Ina wata an gane. Haka nan idan wata musiba ta faɗa wa ɗan uwanka, ka je ka masa ta'aziyya. Wannan shine karantarwa na addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ma muminai magana, ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Malaman tafsiri suka ce wato a al'ummomin da suka gabata annabawa ne kaɗai ake musu magana da cewa kai ne maɗaukaki, kamar yadda aka ce wa Annabi Musa innaka antal a'la, kai ne kafi ɗaukaka sama da Fir'auna da mutanensa. Nan kuma sai aka ce wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wa antumul a'launa, ko ne mafiya ɗaukaka sama da wa'annan mushrikan. Allah ya fi son ku sama da yadda yake son wa'annan mushrikan. Allah ya fi ɗaukaka ku sama da yadda ya ɗaukaka wa'annan mushrikan. Duk da kuke ganin al'amura ba su muku daɗi ba yau, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mushrikai galaba.
Amma ai kun fi su samun galaba. Saboda me? Idan su sun kashe sahabbai guda 70 a yaƙin Uhudu, to su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kashe mushrikai 70 a yaƙin Badar, sa'an nan kuwa suka sake kame waɗansu 70 ɗin. Amma a yaƙin Uhudu su kafirai ba su samu suka kama mumini ko da guda ɗaya ba. Illa iyaka nasarar da suka samu ita ce sun kashe sahabbai 70 ko kuma 74. To amma su ma ba wai sun tashi babu wanda aka kashe ba, a'a, an kashe musu mutane su sama da 20 a wannan yaƙi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki cewa antumul alauna, ai ku kuka fi samun ɗaukaka sama da su wa'annan mushrikan. Abinda kuka samu na nasara a kansu a yaƙin Badar, su ba su samu irin wannan nasara a kanku a yaƙin Uhud ba. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Sai Allah ya ce iyyam saskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Allah ya ce iyyam saskum qarhun, idan raununuka sun shafe ku, wato an raunata ku a wannan yaƙin Uhud, wa'ansu an sassare su da takubba, wa'ansu an harbe su da kibiya, wa'ansu da mashi, wa'ansu sun mutu, wa'ansu kuma suna nan suna fama da raunuka. Allah ya ce to idan kuna jin wannan zafin, wannan raɗaɗin, faqad massal qauma qarhun mithlu, su ma ai mutanen su ma suna jin zafi iri yadda kuke jin zafi. Su ma kun raunata su, kun sassare su, kun harbe su, su ma suna tare da raunuka, wa'ansu sun mutu, wa'ansu kuma suna jinya. To menene bambanci? Ba duk jiki jiki ba ne? Ko akwai bambanci tsakanin jikin mumini da na kafuri? Duk abin da aka ma mumini ya ji zafi, idan aka ma kafuri shi ma zai ji zafi. Kowa jiki da nama ne da jini, ko ba haka ba? To da haka Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ai wannan bai kamata ya karayar da ku ba, don kun ji zafi kun sha wahala, su ma sun sha wahala. To tunda duk wahalan da suka sha a yaƙin Badar, sun mutu, sun samu majinyata, sun je sun yi jinya, amma bana sun sake dawowa suka yi wannan yaƙin. Ko kuma kada ku ce daga wannan yaƙin ba za ku sake dagewa ku je ku yi wani yaƙi ba. A'a, ko ma ku jajirce. Kada ya zama na kafiri ya fi mumini jajircewa, kada ya zama na kafiri ya fi mumini jarunta, kafiri ya fi mumini ƙarfin hali. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ce abun kunya ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce wala tahinu, kada ku gajiya, kada ku nuna rauni, fi ibtigha'il qaumi, wurin yaƙan wa'annan mutanen wa'anda suke kafirai, ku yaƙe su. In takunu ta'lamuna, idan kuna jin raɗaɗin abin da ke samun ku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Amma bambancin ku, abin da yasa ya kamata ku fi su ƙwarin gwiwa da ƙarfi, wa tarjuna, ko kuna fatan samu a wurin Allah, ma la yarjuna, abin da su ba sa fatan samu. Duk wannan ƙoƙarin da suke yi su saboda su gina duniyarsu, su tabbatar da duniyarsu, duniyarsu ta yi daɗi kawai abin da suke nema, amma ba sa tunanin cewa wai yaƙe-yaƙen nan da suke yi akwai ladan da za su samu. Babu wannan. Ba su da masaniyar cewa idan suka mutu za su samu aljanna, babu wannan. Babu wanda ya ɗau musu wannan alƙawarin. Amma shi mumini an ɗau masa alƙawari a nan duniya, idan ya je yaƙi, ɗayan biyu, Ko ya ci nasara ya samu lada, ko kuma ya mutu ya yi shahada ya shiga aljanna. To da haka da Allah, tsakanin mumini da kafiri, wane ne ya kamata ya himmatu a wurin yaƙi? Wane ne ya kamata a ga kullum yana shirye-shiryen yaƙi? To amma sai abin ya zama akasin haka. So a kullum a duniyar Allah kullum suna shirye-shirye ya za a yi su shiga laba akan musulunci, amma musulmai kuma suna nan suna kwanci suna bacci. Babu wanda yake wannan shirin, babu wanda yake tana da cewa ya za a yi musulunci ya rinka shi gaba kullum, babu wannan. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To sai Allah ya ce iyyam saskun qarhum faqad massal qawm qarhum mithlu wa tilkal ayyamu wa in shan yinannaki, wato kwanaki na duniya, nudawiluha bainan nasi, muna caccanza wa'annan kwanaki ne a tsakanin mutane, muna jujjuya su. A yau muminai su ci galaba, gobe kafurai su ci galaba, jebe muminai su ci galaba, gata kuma kafurai su ci galaba. Allah ya ce akwai hikima a cikin hakan, ba wai banza ba ne yasa Allah madaukakin sarki yake ba su nasara, a'a. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, ko Allah madaukakin sarki ce dan Allah madaukakin sarki ya san waɗanda suke muminai, wa yattakhidha minkum shuhada, sa'annan Allah ya riƙi waɗanda suke masu shahada a cikin ku. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, amma da dai Allah madaukakin sarki bai ƙaunar waɗanda suke azzalumai. Abinda aya take nufi, Allah madaukakin sarki ya zaburar da al'ummar musulmai, ya zaburar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa kada wa'annan raunuka da kuma shin galaba da aka yi a kansu a yaƙin Uhud, kada wannan ya kawo musu rauni a cikin rayuwarsu ta addinin musulunci. Su san cewa su ma wa'ancan sun gamu da ire-iren wa'annan wahalhalu, amma duk da haka sun jajirce. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ce yin hakan da yi ya ba muminai, ya ba kafurai galaba a yaƙin Uhud, yana so ya bambanta tsakanin muminai na ƙwarai da munafukai. A lokacin da aka tashi za a tafi yaƙin Uhud, ai munafukai gaba ɗaya sun ja da baya. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da waɗanda suke mabiyansa gaba ɗaya, kamar mutane wajen 300 da wani abu, gaba ɗaya sun janye. To Allah maɗaukakin sarki ce da ba don ta hanyar yaƙi ba, da ba za a iya gane wa'anne ne munafukai wa'anne ne muminai ba. Kamar yadda za mu karanta a ayoyin nan gaba, za ku rinka jin kalaman da suka rinka fitowa daga wa'annan bakunan wa'annan munafukai, ta yadda ta wa'annan hanyoyin aka rinka gane cewa a sai wani munafuki ne, a sai wani munafuki ne, a sai wani munafuki ne. Amma da duk ana haɗe kawai, kowa yana ikirarin cewa shine yafi kowa ƙarfin imani, kowa yana cewa shi mumini ne, wani ai ba muminin ƙwarai ba ne, ni ne mumini na ƙwarai. To Allah madaukakin sarki ce zai rinka kawo ire-iren wa'annan al'amuran. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, ai Allah ya ce dan ya san waɗanda suke muminai na ƙwarai, ba wai don dama Allah bai sani ba, a'a. Kafin Allah ya halicci duniya sanda ya san waɗanne ne suke muminai na ƙwarai, waɗanne ne kuma waɗanda suke munafukai, waɗanne ne kuma kafurai, ko ba haka ba? Amma kamar yadda da Allah ya kawo mu duniya, sai ya umarce mu gaba ɗayanmu da mu yi imani. Don Allah maɗaukakin sarki ba zai kama ka da laifin abin da ya rubuta maka a rubuce tun fil azal idan baka aikata wannan abun a rayuwarka ba. To wannan ilimi na ka aikata abun a rayuwanka, Allah ya gani, mala'iku su gani, sauran mutane gaba ɗaya su gani. Wannan shine ilimin da Allah maɗaukakin sarki shi zai bayyana a ƙarƙashin waɗannan hikimomi nasa na yaƙe-yaƙe, da kuma ya ba muminai galaba a wani lokaci, wani lokacin kuma ya ba kafurai galaba. To Allah maɗaukakin sarki ce wal ya'lam Allahu alladhina amanu, dai ya san waɗanda suke muminai, wa yattakhidha minkum shuhada'a, sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki ya riƙi waɗanda suke masu shahada. Hakan abin da ke nufi, Allah maɗaukakin sarki ya ware waɗansu gidaje a cikin aljanna. Allah ya ce waɗannan gidajen babu masu shigansu a cikin aljanna sai waɗanda suka yi mutuwan shahada, sai waɗanda aka kashe su a yaƙi. Wannan kuma daraja ce wanda take ba kowa ma Allah maɗaukakin sarki yakan zaɓe shi da wannan darajar ba.
To shin idan ba a je wa'annan yaƙe-yaƙen ba har aka kashe mumina a wa'annan yaƙe-yaƙen, wa'annan gidajen za su samu masu shiga kenan? Ba za a samu masu shiga wa'annan gidajen ba. Allah ya gina gidaje, ya ƙawata wa'annan gidajen, ya tana da duk abin da ɗan adam ke buƙata na kayan marmari da sha'awa da jin daɗin rayuwa a cikin wa'annan gidajen. Sa'an nan ko ba a samu wa'anda suka shige su ba, ai an yi asara. To Allah Maɗaukakin sarki ce yana buƙatar dama ya samu waɗansu bayinsa tatattun bayi waɗanda za su yi shahada su je su shiga waɗannan gidajen su ci gaba da rayuwa har abada. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce yana daga cikin hikimomin da yasa ya ba kafurai galaba a wannan yaƙin don su samu su kashe muminai, waɗannan muminan su je su shiga waɗannan gidaje na aljanna. Allah ya ba mu nasarar yin shahada. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me yasa a cikin kabari kowane mumini sai an masa tambayoyi a cikin kabarinsa amma banda wanda ya shahada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, da Allah ka duba ka gani, wai shin bai ishi wanda ya shahada tambayoyi da kuma tashin hankali ba, wato wa'annan walƙiyan da takubba suke a saman kansa, ai ya ishe shi. Wai wannan ba da kansa da yi da tashi hankalin da yake ciki lokacin da takuba suke ta walƙiya a saman kansa, wannan yana daga cikin fitina wanda ta sa Allah Maɗaukakin sarki ba zai fitine shi kuma da tambayoyi a cikin kabari ba. Wannan daraja ce ta wa'anda suka yi shahada, babu wanda zai samu wannan darajar sai wanda ya shahada. Don haka yan uwa, shahada abu ne wanda ya kamata duk wani bawan Allah mumini ya yi burinsa a cikin zuciyarsa. Ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato idan wanda ya shahada ya mutu ya je ya lahira, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi menene yake buƙatan a masa. Zai ce, ya Ubangiji, inda dai so samu ne abin da nake buƙata za a min, ka maida ni duniya na je na yi yaƙi a kashe ni, ka sake maida ni a kashe ni, ka sake maida ni a kashe ni har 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 sau 1000. Annabi ya ce me yasa? Saboda abin da ya gani na ni'imar Allah da karramawa ta Allah wanda yake wa bayansa waɗanda suka yi shahada. Yana daga cikin abin da yasa aka ambaci wanda ya mutuwa a yaƙi da cewa ya yi shahada, saboda rayukansa, ransa, ran wanda ya mutu a mutuwan shahada, ransa ba za ta zauna a cikin kabari ba. Duk rayukansu suna can a cikin aljanna tun kafin a yi tashin alƙiyama. Wato rayukansu sun halarci aljanna, shi yasa aka kira su ash-shuhada, waɗanda suka halarci aljanna tun kafin a yi tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin. Allah bai ƙaunar bayinsa waɗanda suke azzalumai. Rashin ƙaunar ita ce Allah ba zai ba su dama ma su samu su yi shahadar ba. Samun yin shahada sai idan Allah yana son ka. To su wa'annan azzalumai mushrikai, Allah Maɗaukakin sarki ce ba zai ba su dama ma su samu har kamar su munafukan nan ba za su samu dama su je yaƙi har su yi shahada. Shi yasa ana tashi za a tafi yaƙi, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da sauran ƴan uwansa suka janye suka koma gidaje abinsu. Allah Maɗaukakin sarki ce su azzalumai ne, Allah bai son su kuma bai ƙaunar su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai ba su damar su yi wannan shahadar ba. Sa'an nan kuma wallahu la yuhibbu zalimin. Duk da cewa kun ga mushrikai sun ci galaba a yau yaƙin Uhudun nan, amma kusan cewa Allah bai son su kam. Ina fata an gane. Shi yasa malamai suka ce wai ba wai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni yana nufin shine abin da ya ƙaddara ba, ko kuma idan ya ƙaddara abu sai ya ce dole sai a yi wannan abun. A'a, akwai bambanci tsakanin ƙaddarar Allah da kuma umarni na Allah Maɗaukakin sarki. So da yawa Allah Maɗaukakin sarki zai yi umarni, amma kuma bisa ga ƙaddararsa wannan umarnin da ya ba da ya san ba za a aikata ba, amma zai ba da wannan umarni. Misali, Annabi Adam alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ba ya haramta masa iccen zaƙum ba?
Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya hane su, amma kuma bisa ga kaddara ta Allah maɗaukakin sarki ya hukunta za su ci wannan ƴaƴan wannan bishiyar. An gane ko? A yaƙin Odu gashi nan Allah maɗaukakin sarki ya haramta mushriki ya kashe mumini, amma Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya kaddara hakan zai faru, dole zai faru. To don haka dabaranka da wayonka ka rinƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ƙaddarar da ya ƙaddara maka abubuwa ne waɗanda za su zame maka alkhairi a duniya da lahira. Sa'an nan kuma duk abin da ya faru da kai, ka yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan al'amari ya zame maka alkhairi a duniyanka da lahiranka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa Allah ya ce wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wal yumahhis Allahu ko
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah ya ce wal yumahhis Allahu, Allah ya ce yana ƙaddara ire-iren waɗannan ƙaddarori iri yadda aka ga a ranar yaƙin Uhudun nan. Ya yi haka ne wal yumahhis Allahu alladhina amanu, don ya tsarkaka waɗanda suke muminai a cikin bayinsa, ya kankare musu kurakuransu da laifukansu da zunubansu gaba ɗaya. Allah ya kankare musu waɗannan ta hanyar a kashe su a yaƙi ko kuma a raunata su ko a wahal da su. Wannan duk yana daga cikin abin da zai kankarewa bayin Allah muminai zunubansu. Wa yamhaqal kafirin, sa'annan Allah maɗaukakin sarki ce idan ya haka kuma, wato wa yamhaqal kafirin, zai shafe waɗanda suke kafirai gaba ɗaya. Wato su muminai yaƙin da aka yi aka shiga galaba a kansu, shi wato ba galaba aka ci a kansu ba, tsara kai su gaba aka yi, nasara aka ba su. Amma su kuma wa'annan kafirai suna ganin kamar sun ci galaba, amma kuma Allah maɗaukakin sarki yana ƙara shafe su ne. Saboda me? Wannan nasaran da suka samu zai ba su damar ƙara dawwama akan wannan kafirci, zai ƙara musu alfahari da nuna izza da jiji da kai, wanda hakan ba zai sa su sauko su bar wannan kafircin da suke a kai ba. To daga ƙarshe hakan sai ya zame wannan kafircin nasu da izgilinsu da alfaharinsu ya sa Allah maɗaukakin sarki ya ba muminai galaba a kansu ta yadda za a kashe su a shafe su gaba ɗaya. To su kuwa muminai idan ma sun mutu sun yi shahada, idan ba su mutu ba an kankare musu zunubansu. Kun ga wannan ƙarin shin nasara ne. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce duk al'amuran nan babu koma baya a wurin musulmi da musulunci. Wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. An hasibtum?
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa am hasibtum, ko dai kun yi tunanin dama an tadkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna haka nan kawai alun salum. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhalin Allah maɗaukakin sarki bai bayyana waɗanda suke masu ƙoƙari masu jihadi a cikin ku ba, wa ya'lamu sabirin, Allah bai san masu haƙuri ba. Allah shi hakan ba zai yiwu ba. Sunna ce tashi a kullum idan aka ce ga jerin muminai gaba ɗaya, to Allah maɗaukakin sarki ya ce sai ya gwada su, sai ya jarabce su. Ba zai yiwu a shiga aljanna haka nan kawai ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya san wa'anne ne masu ƙoƙari, wa'anne ne masu haƙuri. Saboda ko da za a ce muminan gaba ɗaya za su shiga aljanna, aljannan tana da darajoji. Wane ne za a ba shi daraja mafi ɗaukaka?
Wane ne za a ajiye shi a ƙasa? Tun da gaba ɗaya Allah ya yarda da su, dukkan su muminai sun shiga aljanna. Allah ya ce to akwai buƙatar a bambanta wa'anne ne za su samu daraja ta ƙololuwa, wa'anne ne suke tsaka-tsaki, wa'anne ne suke can ƙasan aljanna. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ce kun yi zaton za ku shiga aljanna tun ire-iren ababen da suka faru da wa'anda suka gabashe ku, ƴan aljanna da suka gabashe ku, ko wa'annan abubuwan ba su faru da ku ba, haka nan kawai sai ku zo ku shiga aljanna. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Wato akwai hanya guda ɗaya wanda take ta shiga aljanna. Wannan hanyar dole ne kowa da kowa sai ya bi ta. Idan ya bi wannan hanyar kuma dole ne ya gamu da jarabawa iri daban-daban, ibtila'o'a iri daban-daban, imtihani iri daban-daban. To sa'an nan idan ka ci wannan jarabawar, ka ƙetare wa'annan bala'o'a gaba ɗaya, to sa'an nan sai ka samu shiga aljanna. Amma ba zai yi haka nan kawai a je a shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato la tatamannaw liqa al-aduwi, kada ku yi burin haɗuwa da abokan gaba, abun bai da sauƙi. Wasalullah al-afiya, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru. Amma a duk ran da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za ka ku haɗu da su, to kuka haɗu to ku yi haƙuri. Wa'lamu anna aljannata tahta zilalis suyuf, kusan cewa ita aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba. Wannan ke nuna mana cewa aljanna ba a samunta da sauƙi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake jarabtar bayinsa lokuta daban-daban da ire-iren waɗannan al'amura. Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ko Allah ya ce am hasiban ahasiban nasu, ko mutane sun yi zato, ay yutraku, a ƙyale su kawai, ay yaqulu amanna, su ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, daga nan ko ba za a jarabce su ba. Allah ce ba zai yiwu ba. Wannan ita ce sunna ta Allah madaukakin sarki. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya ce mun jarabci waɗanda suke gabanin su, to su ma ko sai mun jarabce su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, muna haka ne don mu san waɗanda suke mu'minai na ƙwarai. Wala ya'lamanna al-kadhibin, mu san waɗanda suke kuma suna shewa ne kawai sun yi imani amma ƙarya suke, kamar su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Allah da ya jarabce su da yaƙin Uhud, kun ga an gane cewa a sai dama yana faɗi kawai a kan harshe cewa wai yayi imani, a sai munafiki ne, bai yi imani ba. Haka nan Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai ƙyale mu'minai akan abin da suke akai kawai ba, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai ya bambanta tsakanin wanda yake tsarkakakke da wanda yake kuma mai najasa, wato wanda yake mumini na ƙwarai da wanda yake kuma da munafurci a cikin zuciyarsa. To wa'annan ayoyi gaba ɗaya suna bayyana mana cewa idan ka yi imani ka zauna a don duniyar naka akan shiri, cewa a kowane lokaci Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ka. Su wa'ancan al'ummomin da suka gabata, mun ji da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su. Allah ya jarabce su da yaƙe-yaƙe, kafurai sun wahal da su, sun raunata su, sun cutar da su. To mu a yau kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale mu hakan nan? Tun da babu yaƙi shikenan ba za Allah ba zai jarabce mu ba kenan? Ba sai ta hanyar yaƙi kaɗai Allah yake jarabtar mutane ba. Wahala, kamar wahalhalun da muke fuskanta a rayuwarmu a yau da kullum. Mu san cewa wa'annan wahalhalun jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ba wai wani ya kawo mana wannan ba, Allah shi ya aiko mana da wa'annan wahalhalun da muke ciki. Mu yi imani da wannan, mu yadda da wannan, mu samu natsuwa da wannan. Mafi ƙarancin abin da za ka samu Fa'idan da zaka samu idan kana da irin wannan aƙidar shine zaka samu natsuwa a cikin zuciyarka. Tunda ka san Allah ne ya turo maka, to ka san ko inda za ka je a yaye maka wannan matsalar. Shi yasa ƴan uwa, wato babu karatun da yafi daɗi a cikin rayuwa kamar karatun tauhidi. Ran da ka samu tauhidi ya zauna a cikin zuciyarka, ka fahimci cewa komai yana tahowa daga Allah Maɗaukakin sarki. Samunka da rashinka gaba ɗaya yana hannun Allah. Shin nasaranka da aka san haka gaba ɗaya yana wurin Allah, to wallahi ka samu natsuwa da ƙunshi hankali. Amma ran da babu tauhidi a cikin zuciyarka, kana ganin dabarar ka ce za ta samar maka abu, ko iliminka, ko mai gidanka, ko wani ɗan uwanka, ko mahaifinka, ko abokinka, su za su iya taimaka maka wurin samun wani al'amari, to a wannan ranar ka shiga matsala. Shi yasa zaka ga waɗansu mutane sun kasa haƙuri, babu tauhidi a cikin zuciyarsu, ko kuma tauhidin bai yi ƙarfi ba, suna buƙatan al'amari, sun kasa sanin ina za su je su nema, sai su wa'yansu jingar zuwa wurin bokaye, wa'yansu je wurin matsafa, wa'yansu je wurin wa'yanda suke ƴan iska, a rinka kashe mutane babu gaira babu dalili, wai ana neman abun duniya. To wannan duk rashin sanin matsayin Allah. Amma idan ka fahimci tauhidi, kafin ka zo duniya Allah ya tsara maka rayuwanka. Ɗigo-ɗigo, babu wani ɗigo guda ɗaya wanda ka isa ka tsallaka shi a cikin rayuwanka sai ka bi matakan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara maka gaba ɗaya. Kowane lokaci kuma Allah yakan ƙara sabanta wannan ƙaddaran da ya ƙaddara maka a rayuwa. Don haka menene abun tashin hankali a ciki? Me zai sa ka rinƙa faɗa da mutane, kana ta gaba da su, kana cutar da al'ummomi wai saboda ka samu biyan buƙatarka? Idan ka samu biyan buƙatar taka ta hanyar cutar da al'ummomi, wace fa'ida ka samu? Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To shi yasa Allah yake bayyana mana hanyoyin jarabawa suka rinka fadawa a kanmu a lokuta daban-daban. Amma mu san cewa hakan idan kana da zunubi Allah ya jarabce ka, sai ya kankare maka zunuban nan naka. Idan jarabawan Allah ta zo ta same ka baka da zunubi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka darajarka a cikin aljanna. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am. Walaqad kuntum to sai Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw. Ai da kun kasance tamannawna al-mauta, kuna burin mutuwa, min qabli an talqahu, a kafin ku haɗu da wannan mutuwar. Wato bayan an yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai an shi yaƙin Badar, an ci nasara, ko ba haka ba? Aka dawo, Annabi ya rinka gaya wa sahabbai darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sahabban da suka je yaƙin Badar. Annabi ya gaya wa sahabbai iri darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, har yake gaya musu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya leƙo ya kalli mutanen da suka je yaƙin Badar, ya ce musu i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce musu ku aikata duk abin da kuka dama a duniya, na riga da na gafarta muku, aljanna ita ce makomanku. Tun ba su mutu ba Allah Maɗaukakin sarki ya musu albishiri da aljanna. Kai, sauran sahabbai da ba su samu zuwa yaƙin Badar ba sai hankalinsu ya tashi. To shine suka rinka kwaɗayin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sake kawo wani yaƙi. Suna burin Allah ya kawo wani yaƙi su fito su ma su je wannan yaƙi, ko ma su yi shahada su samu darajar da Allah Maɗaukakin sarki ce masu shahada za su samu, ko kuma su ci galaba su samu irin matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa inda suka je yaƙin Uhud. To sai dai na gaba ya riga da yayi gaba, na baya sai tsintan hula, ko ba haka ba? Babu wani wanda zai je wani yaƙi ya samu daraja kamar yadda sahabban da suka je yaƙin Badar suka samu wannan darajar. Su kan matsayinsu daban yake a duniya, saboda shine yaƙin farko da aka fara yi tsakanin musulmai da kafirai. Da haka Allah ya ba su matsayi na musamman. To da aka zo wannan yaƙin Uhud, shine al'amuran nan da suka faru, shine Allah Maɗaukakin sarki ce ab walaqad kuntum tamannawna al-mauta. Ai da kun kasance kamin zuwa yaƙin Uhud ba kuna burin mutuwa ba? Kuna cewa Allah ya kawo yaƙi ku je ku yi shahada ku samu daraja. To gashi faqad ra'aytumuhu, To yanzu haƙiƙa ai kun riga da kun ga mutuwan. Da min qabli an talqahu, kafin ku gamu da mutuwan ne. Faqad ra'aytum, to haƙiƙa kun ga wannan mutuwan. Wa antum tanzurun, kuna nan kuna tsaye kuna ganin wannan mutuwa. Kana tsaye da mutum kaga an harbe shi ya mutu, wani an fille masa kai ya mutu, wani an masa sara ya mutu, wani an jefo mashi ya zo ya kashe shi. Wanda yake gabanka da bayanka da hagunka da damanka kaga sun mutu. To da Allah baka ga mutuwa ganin ido ba? To shine Allah madaukakin sarki ce ai kun ga mutuwa, kuna ganin mutuwa ganin ido, kuna tsaye kuna kallo yan uwanku suna mutuwa. To tun da dama ku kuka yi wannan burin, menene kuma abin tashin hankali a ciki? Shi yasa wato a kullum idan za ka nemi abu, ka neme shi ka ce ya Allah maɗaukakin sarki ka ban abu kaza in dai alkhairi ne a gare ni. Sa'an nan kuma kada ka ga wani ya samu wani abu, kai ma ka tashi ka ce kana buƙatar samun wannan abun. Baka san wataƙila wannan abun idan ya zame wa wani alkhairi, kai sai ya zame maka sharri. Ba lallai ba ne ya zame maka alkhairi kamar yadda ya zame wancan alkhairi. Ina mata an gane. To su waɗanda suka je yaƙin Badar ba su yi asaran komai ba sai nasara suka shi. Sa'an nan kuma Allah ya ɗaukaka darajarsu. To su kuma yaƙin Uhud ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana tsaye, da yawa daga cikinsu suka gudu suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana kiran wa'insu ma ko waigawa ba su yi ba. Ina wata an gane. Alhalin ko ka san matsayin duk mutumin da ya gudu a yaƙi. Allah maɗaukakin sarki ya haramta ku je yaƙi idan adadin kafurai bai ninka naku har sau uku ba, ko alal aƙalla ya kasance ya ninka ku har da ƙari. To nan ne kaɗai aka yadda cewa ya halatta ka gudu. Amma idan ba su wuce ninkin ku biyu ba, kuna mutane 10 su kuma sun kai 20, to duk Allah maɗaukakin sarki ya haramta ka guje wa yaƙi. An gane ko? Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata walam yaghzu walam yuhaddith bihi nafsahu mata ala shu'batin min nifaqin. Duk mutumin da ya mutu bai je yayi yaƙi ba, sa'an nan kuma bai zanta wa ransa yana so ya je yayi yaƙi ba, wannan mutumin ya mutu akwai wani nau'i na munafurci a tare da shi. Saboda yana daga cikin siffofin munafukai rashin son zuwa yaƙi. To idan mutum bai taɓa zuwa yaƙi ba, sa'an nan kuma bai yi tunani cewa yana so ya je yaƙi saboda ya samu shahada, kalimar Allah su samu ɗaukaka ba, Annabi ya ce wannan mutumin ya mutu akwai nau'i na munafurci a tare da shi. Ina fata an gane. To kada ku manta a can baya kuma mun karanta hadisi Annabi ya ce la tatamannaw liqa al aduwi, kada ku yi burin wai a zo a yi yaƙi. Bambancin da ke tsakanin waɗannan hadisan guda biyu, ka rinƙa buri sa'an nan kuma ka yi aikin abin da zai sabbaba wannan yaƙin kada ka yi. Amma tunani a cikin zuciyarka kaɗai ka rinƙa jin kana kwaɗayin ka je yaƙi, ba komai yasa kake son zuwa wannan yaƙin sai don kalimar Allah su samu ɗaukaka ko kuma kana son ka samu shahada. To wannan abu ne wanda yake abun godiya. Siffa ce mai kyawu mutum ya siffantu da wannan siffar, amma kada ka bayyana. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suka yi irin wannan tunanin, suka yi irin wannan burin a cikin zukatan suka bari. A ranar yaƙin Uhud da suka je, bayan mushrikai sun fara kashe su, akwai wani sahabi wanda shi aka haɗu da shi, duk muminai suna guduwa, shi kuma yana ƙara kutsawa a cikin kafirai. Ya ce yana jin ƙamshin aljanna tsakanin inda yake da dutsen Uhudu, ya ce ba zai iya komawa ba, dole sai ya je ya shiga aljannan nan. Haka nan kuma bayan yaƙi ya kammala aka zo aka tarar da shi, wato jikinsa gaba ɗaya kama daga inda aka yi sarar da takobi, sai inda harbin kibiya ta faɗa, sai kuma inda harbin mashi. Ba a ma iya gane shi ba, sai dai wata ‘yar uwansa ta zo ta iya gane shi da hanyar yatsunsa kaɗai, ta gane cewa wannan wane kaza.
Shi yasa Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Minal mu'minina, daga cikin wa'annan mu'minan, minal rijalun, akwai wa'ansu mazaje kam. Minal rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka ma Allah cewa idan wani yaƙi ya sake zuwa za su yi namijin ƙoƙari su yaƙi kafirai don ɗaukakan addinin musulunci. Allah ce sun gaskata alƙawarin da suka wa Allah. Faminhum man qada nahbahu, Allah ya ce daga cikin su akwai waɗanda suka samu biyan buƙatansu, wato sun yi mutuwan shahada. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kawai akwai waɗanda suka yi iya ƙoƙarin su, suka yi yaƙi, suka jajirce, amma ba su samu aka kashe su ba. Man yantazir, suna nan suna jiran ranar da su kuma za su yi shahada. Wa ma baddalu tabdila, amma ba su musanya alƙawarin su musanyawa ba ko kaɗan. Ba su gudu ba, ba su nuna kasawa ba, sun tsaya sun yi yaƙi. Wa'yansu aka kashe su, wa'yansu kuma ba a kashe su ba, aka raunata su, wa'yansu ma ba a raunata su ba, amma Allah ce sun tsaya sun nuna alƙawarin da suka ma Allah sun cikita. To shi yasa idan za ka ɗau wa Allah alƙawari, ka ɗau abin da za ka iya. Ka ɗau abin da za ka iya. Kada ka yadda ka ɗau abin da ya fi ƙarfinka. Amma galiban idan ka ga mutum yana shika baki akan shewa ai yaƙi, ai yaƙi, to da zaran an fara wannan yaƙin guduwa zai yi. Duk waɗanda suke shika baki haka suke. Waɗanda za su jajirce za ka ji maganar su ba, da wuya ka ji sun yi magana. Amma aiki kuma su wato ba magana sai aiki. Masu yawan magana kuma za ka da su babu aiki. To kada mumini ya zama yana da iri wannan siffar. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu. To yanzu kun ga wannan mutuwan wa antum tanzurun, wato alhalin ko kuna gani. To don haka wajibi ne a tabbata a yayin da yaƙi ya zo gaba da gaba. Ba kai ka roƙi wannan yaƙin ba, ba kai ka sabbaba zuwan wannan yaƙin ba, amma yanzu wannan yaƙin ya zo. To a wannan lokacin kuma wajibi ne kowa ya jajirce. Guduwa a yaƙi yana daga cikin manya-manyan laifuka. Shi yasa Allah ya ce wa may yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Allah ya ce duk wanda ya juya wa kafurai baya a ranar da aka haɗu ana yaƙi, to makoman sautan jahannama. Babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tanada masa uƙubarsa a duniya da lahira sai idan wannan ya zama babban laifi. To ana buƙatar mumini ya zama yana da ƙarfin hali, ya zama jarumi akan addininsa, akan neman aljanna. Duk abin da za ka iya badawa ka ba da. Idan ka samu shahada ba ƙaramin abu ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce ya sayi muminai. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah ya sayi rayukan muminai a hannunsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Allah ya ce ku bani rayukanku, ku bani dukiyoyinku, idan kuka mutu ni kuma sai na baku aljanna. Suka yadda, suka ce ya Ubangiji mun baka rayukanmu da dukiyoyinmu gaba ɗaya. Suka tashi suka ɗebi dukiyoyi suka sayi makamai, suka taka suka tafi inda ake yaƙi. To shi yasa su idan suka mutu Allah Maɗaukakin sarki yakan ba su aljanna kai tsaye, saboda cinikayya kasuwanci suka yi tsakaninsu da Ubangiji mahaliccinsu. To babu, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Suka je suna yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, fayaqtulun, suna kashewa, wa yuqtalun, su ma ana kashe su. Wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Alƙawari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yayi da muminai a cikin littafin at-taura, a cikin littafin injila, haka na a cikin alƙur'ani. A sai ire-iren waɗannan muminan da suka ba Allah ransu saboda Allah ya ba su aljanna, ba wai al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, akwai su a cikin al'ummar Annabi Musa, Akwai su a cikin al'ummar Annabi Isa, haka nan sauran annabawan da suka gabata. Shi yasa Allah ya ce wa'ada alayhi haqqan fi tawrati wal injili wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce to da Allah akwai wanda ya fi Allah maɗaukakin sarki shi kita alƙawari? Ya ɗaukan maka alƙawari idan ka ba da ranka zai baka aljanna, kai ka ba da ranka, me yasa Allah ba zai baka aljannar ba? Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Ai ya kamata ku rinka wato farin ciki da irin wannan talla da Allah maɗaukakin sarki ya tallata muku. Wannan cinikayyar ya zama na duk wani mumini ya karɓi wannan kasuwanci, ya yi wannan cinikayyar, ya sayar da ransa, ya karɓi aljanna. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ce yin hakan shine samun rabo wanda yake mafi girma. A sai yin shahada babu abin da ya kai sa daraja a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.